وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قرب الأقرابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله وكفى ولا عاقبة للمتقين. Muna godiya wa Allah Maɗaukaki saboda mun sami sibilin farko a cikin Rimahu. Mun yi masa zama 166 a Rimahu. Yanzu za mu shiga sifili na biyu na Rimahu. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu, ya ganar da mu, ya buɗa mana, ya sanar da mu, ya kuma azurta mu da aiki da shi. Kuma shehin Allah ya ƙara masa kusanci da Sayyidina Maulana Rasulullahi. Allah kar ya bar mu da kanmu. Allah ya yi mana min imdadatihim. Allah madadin da ya samu wanda Allah ya yi musu, Allah ya mana haka. Aw fawqa zalika wa ma zalika Allah bi azizi. Amma muna roƙon Allah da gajiyawanmu da rashin kaiwanmu da rauninmu da ƙasƙancinmu da rashin cancantanmu, to Ubangiji ya mana don cancantansa. Albarkan matsayin Sayyidina Maulana Rasulullahi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya cikin wannan hali da ake ciki, muna godiya, muna godiya. Allah ya fi mu godiya, manzo Allah ya fi mu godiya, Shehu Tijjani ya fi mu godiya, Shehu Ibrahim ya fi mu godiya, Shehu Ibrahim Musaddadu ya fi mu godiya. Ahlullahi aina ma kanu wa aina ma sakanu su fi mu godiya cikin yabawa. Alhamdulillah. Muna fasali na 35, shine rabin littafin na sifilin farko. Ya ce Bismillahi rahmanir rahim fi adabu zikri, ladabi na zikirai, wa ma yuradu minhu, da abin da ake nufi da ladabin. Faƙudu wa billahi ta'ala tawfiq, gamnakatar ya tabbata ga Allah, wa wal hadi bi mannihi, Ubangiji shine mai shiryarwa, bi mannihi da kyautatawansa, ila sawai dariqi, hanya mafi daidaituwa. Ilam, ka sani, anna zakira, anna lizikri adaban ne, ko anna zakira, anna lizakiri adaban, zikiri ko mai zikiri yana da ladabin da labudda min mura'atiha, ba makawa mutum ya kiyaye wannan adabin zikirin. Suma ilam, sannan mutum ya sani abin da ake nufi a nan, wato zikiri yana da mura'atul adabi, yana da abin ko kuma yana da adabu wanda labudda bi mura'atiha, dole ka kiyaye ta, saboda in kana son ka cimma buri akan abu, to ka koma ka ɗauke shi daga farko. In da kana yin yadda ka ga dama ne, to kar ka yadda ka ga dama, ka dawo ka bi yadda aka tsara da yadda ake nufi. In ka dawo ka bi yadda ake nufi da yadda aka tsara, Ko ina ne za ka tafi daidai, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Ina ba da shawara da 'yan ɗariƙa ko ga 'yan ɗariƙa wayanda suka falla a guje suka tafi suna nufin suna neman sa. Ina mamakin mutumin da yake karanta ɗariƙa, ya yi nisa yana karanta ɗariƙa, amma baya samun ɓarɓashin ganin Annabi Muhammadu. Ina mamaki, wallahi na mamaki, saboda sai na gani rashin kiyaye ƙa'idan ne. Eh, rashin kiyaye ƙa'idan ne. Amma wallahi in dai mutum yana son ya ɗoro akan abin da yake kai, wallahi in dai ya kiyaye, to za ka ga ganin annabi a gurinsa yana zuwa bi suhula, bi kulli suhulatin, bi kulli suhulatin. Musamman wanda suka karɓi ɗarika ba ruwansu da shehin, eh, ko kuma shehin ba ruwan shi da su, ma'ana baya nuna musu, su kuma ba sa tambayansa, sai suka ginu kawai akan yadda suka ga dama su yi. To shi yasa komi na ɗariƙan Tijjaniya an sa shi akan tsari ne. Komi na ɗariƙan Tijjaniya yana da tsari. Yawa, idan mutum ya kiyaye karanta lazimin nan na safe da karanta lazimin nan na la'asar, wannan suna daga cikin abu masu ƙarfi a cikin ɗariƙa. Aksari wasu wazifa ne kawai dame su, ba sa yin wannan, to ba za su iya samun abin da suke nufi ba. Eh, gaskiyar lamari sai ƙarfin wurin safe da yamma ya fi ƙarfi fiye da wazifa. Ba ina nufin ba za a yi wazifa ba, a'a, shi ma wajibi ne, dole ne a yi shi. Shi bambancinsa shi a cikin jama'a ne ake karanta shi, kuma shi akwai tsarin da ake nufi da shi da kai, wanda yinsa a cikin mutanen akwai abin da yake yi maka na wajen gyaran ka da gyaran zuciyanka da kuma ulfa da abubuwa masu yawa. Saboda idza maratun bi riyadil jannati fartahu qalu wa mariya jannati qala khilau zikri. Wannan to wayannan abubuwan suna da kyau mutum ya kiyaye su. Suma ilam, mutum ya sani annal murada min dhikri, abun nufi daga zikiri, ta haƙiƙul uns billahi, shine tabbatar da ɗebe kewa da Allah. Eh, wal wahshati min al khaliqi, da watsarwa daga halitta. Wa adabuhu, ladabin haka, 22, wato yana da ladabi 22. Hamsatu minha, guda biyar, sabiqatun ala talaffuzi bizikiri, sun rigaya a cikin lafazin zikirin. Kaga astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. To da ka ji wasu suna cewa astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa hu hayyul qayyum, babu al-hayyu. Shi kansa wajen lafazin yana da kyau a kiyaye. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa hu alhayyul qayyum, ba hayyul qayyum ba, alhayyul qayyum. To wannan shi kansa adamul mura'atul alfazi shi ma yana mai da mutum baya, saboda abin da aka ce maka ba shi kake ba. To ka zo kana neman lada? A ba za ka neman ladan abin da ba za kuma ka yi bincike cikin abin da ba shi aka saka ba. An saka ka yi kaza, kai kuma kana yin wani abu, kuma kana neman a yi maka ko a kyautata maka ko a gyara ka. Bai yi ba. Eh, mutum ya kiyaye. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Sannan mura'atul lafzi, lafazin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر لك بلاك ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار العظيم. Duk saurin da za ka yi lafazin ya fita, duk saurin.
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائدة من رغد الفهم المعاني. Shi yasa in ma dama baka iya karanta jauhara ba, aka ce ka ci gaba da karanta salatul fatihin ka sai ka haddace jauhara bitaqiqi, sai ka shige jauharan. Saboda haka in mutum ya bari to ba zai ba da ma'ana ba. Duk lokacin da ka zo za karanta jauhara a gaban al'umma, to kai sai ka yi salatul fatihi shine farallanka, sai jauharan ka bari sai ka gama koya. Kar ka shiga ribibi, saboda kar a ce baka iya ba. Kai ba burgewa ke nema ba, ibada ne. Ba burgewa ba ne, ibada ne. Idan aka ce maka ka yi ka kasa, ai an faɗi ko ne. Allah kiyaye. Awwaluha, na farko, at-tawbatu, tuba, wa haqiqataha, haqiqan tuba, tarku ma la ya'nihi, ka bar abin da ba ruwanka, qaulan wa fi'lan wa iradatan, fada da aiki da nufi, ba ruwanka. Shehina mu Allah ji kansa yake cewa idan ka ga mutum yayi tuntuɓe tuntuɓe, wannan aksari ya shiga abin da ba ruwansa ne. Aksari ya shiga abin da ba ruwanka ne. Amma inda za ka tsaya ba ruwanka da wani, to in sha Allahu da yawan abubuwa ba za ka gani ba. Har abubuwan da ke shafan mutum a rashin lafiya, mafiya yawa shiga abin da ba ruwanka ne. Ba wai Allah ba zai maka ba, a'a, ana yi. To amma akwai ƙawa'idu wanda ake tsallakawa kake shiga. Amma za ka tsaya tsaf a gurin da kake. Wasani na biyu, an ya kuna ala taharatin, ya zamo mutum yana cikin tsarki kamilatan. An ce tsarki kamili shine taharatul ma'iyya, ya fi akan taharatul turabiyya, saboda yana da gurin da baya tsallakawa. Min hadasin wa khabasin, na daga kari da dauɗa. Wasalisu, na uku, as-sukutu, shiru. Kar ka yi magana cikin fima la ya anika, abin da bai baya cikin ka. Wasukun, da zama waje ɗaya, ma'ana sai gurin da aka umarce ka. Amma taharruki, ka yi nan, ka yi nan, ka shiga nan, kai ne mai neman dole komi sai ka san me ake yi, a ka ringa ballo fitina kenan. Warabiu, na huɗu, an yastamidda, mutum ya samu wadadi, bi kalbihi, da zuciyarsa, inda shuru'ihi, lokacin da zai fara, fi zikri, a cikin zikirin, ya samu himmatu shehi, himman shehinsa ne. Ya himmata shehi ihdiri lana bi hadhal mahdari wal ta'difi bi nazaratin tati lana bi zafari. Yawa daga tafsirin Shehu Ibrahim, duk wannan tafsirin, duk wani lokaci sai kaji ya nemi madadin shehinsa. Madadin da kullum zaka ji nake nema kenan akan Shehu Ibrahim Musaddid. Duk abin da zan yi ina nan, ba raini ko mutum yana shi. Saboda haka ni ba ruwa na shehinka, ban ce maka ba komai ba ne, daidai ne, amma shehi na shine shehi. Amma kuma ina girmama kowane shehi, kuma na ba shi haƙƙinsa, amma ba zan bar shehi na saboda shehinka ba, ba zan bar shi, saboda shi ne ta gurinsa Allah ya yi min duk abin da yake mun, duk ta gurinsa Allah ya yi min duk abin da yake mun. Kamar yadda babana babana ne, don ba zan bar babana in girma babanka ko in dinga marfadanci bayan ga babana ba. A'a, amma zan girmama shi, zan ba shi duk abin da ya cancanta, amma ba in bar babana ba. Wannan shine abu ruhi da Abul jasadi. Ba halin ka ci kai intisabi da uban wani, haramun ne a shari'a ma. Eh, Saboda baban wane ya fi babanka ɗaukaka, sai ka ce kai kana ganin ƙasƙanci, bari ka dinga cewa kai ɗan wane ne, kai ɗan wane ne, ka nasabta ka, haramun ne. To haka a ɗarika ma haramun. Eh, amma yana da girma, abokin babanka babanka ne, haka ne. Kuma za ka ba shi kowane irin kula da girmamawa da komi za ka ba shi. Amma yana da kyau ka san waye shehinka, ka san shi, eh, ka tsaya akan haka. Duk madadin da zai zo maka kuma za a yi maka. Eh, amma in kana yau su makafaru su ma'amanu su makafaru haka haka, a za faɗi. Allah ya kiyaye. Na'am, wa yastahdiru, za ka yi istihdarinsa, kana kallon ka'annaka amamahu. Ka'annaka amamu wa yulahizu, ka yi masa mulahaza, li yakuna rafiqahu fi sayri, dan ya zamo rafiqahu fi sayri, abokin tafiyanka ne ilallahi, zuwa wajen Allah. Wa haza, wannan tsarin, min ahmil adabi, yana daga cikin mafi girman ladabi. Walau nada shekhahu bi lisanihi, da mutum zai kira shehinsa bil lisanihi, da harshensa, bil istigasati, yana neman taimako, inda ihtiyaji, a wajen buƙata, in dai ka san shehinka haka, jaza, ya halatta. Amma baka san shi ba, shine bai kamata ba. Kana magana daban, hankalinka na wani guri daban, bai ba. Qala shaw Jibril Harmabazi kada sallahu sirruhu al-azizi. Shaw Jibril Harmabazi ya ce baiza faizabtada bi zikri, idan mutum ya fara da zikiri, ya haduru suratu shekhahu fi qalbihi, zai ga shehinsa kaman yana gaban shi. Wa yastamiddu minhu, zai nemi madadi a gare shi. Iza iz qalbu shekhahu yuhazi qalbu shekhi shehi ila hadratin nubuwa. Haka abin yake. Kai ai himmanka bai kai ba, to in ka kalle shehinka, to sai magneto sai kama. In ka kalli ruhin shehinka, kana ganin shehinka yana gabanka, to shi magnetonsa zai kama na shehinsa, na shehinsa zai kama na manzo Allah. Kaji yanda abin yake. Shine asalin sirrin ba a so a yanki. Wannan kuma shine sirrin ɗariƙa. Ina ma 'yan ɗariƙa sun san haka, ko kuma sun lura da haka, ko sun damu da haka, to shine duk abin da kake nema zaka ga Allah ya yi maka. Eh. Ila hadaratin nubuwati, har hadaran manzo Allah. Wa qalbun nabi, shi kuma zuciyar manzo Allah, da'imun da'iman a da'iman kullum ya tawajjahu ila hadaratul ilahiyya. Haka zuciyar annabi Muhammadu. Kaga hadaran sayyidina Rasulullahi, hadaran Shehu Tijani, mu ce Shehu Ibrahim Yas, Shehu Ibrahim Musaddadu, haka misali, yanda ka ɗauka, yanda kake ganinsa, to a haka zai tafi. Ina ma ka gan shi kana kallonsa gashi nan a wajen a fada, kana kallonsa a haka, duk abin da ka yi da himman ka ce Allah ya yi abin, Allah zai. Saboda ai lanƙi fihi, babu yankewa. To saninka da shi shehin, da itimadinka da shi shehin, yanayin abubuwanka yadda yake zartuwa kenan yake yiwa. Allah ka taimake mu. Allah ya sa 'yan ɗariƙa su fahimci abin da ake nufi. Fazakiru, shi mai zikiri, idza tasawwara shaykhahu, idan ya suranta ga shehinsa a gabansa, wastamadda min wilayati, ya yi istimdadi daga wulaya, shine jibantar lamarin shehin, shine wulayan. Tafidul amdadati, to madanin zai faɗo, za a kwaranyo masa ne.
Min hadaratul ilahiyya, daga hadaran Ubangiji, ala sayyidil mursalina, zai zo ne wajen sayyidil mursalina. Suma tafidu min qalbi sayyidil mursalina, sannan kuma kwaranyo daga sayyidil mursalina ala qulubil mashahi, zuwa zukatan shehanan, ala tartibi, yana tafiya hatta intaha ila shehi, har ya zo wajen shehinsa. Wa min qalbi shehi, daga zuciyar shehinsa, ila qalbi, har zuwa zuciyarsa, faya qawi ala istimalihi alata ayi zikirin, sai ƙarfafa akan aiki da alan a kowane irin zikiri. Haka yake, haka yake, kuma haka abin yake. La mahalatan, babu canji idan mutum yana kan abin da yake. Abin da ya rage, yanda in mutum ya kiyaye, ya kiyaye kawai, ya kiyaye wannan mura, in ya kiyaye shikenan zai samu duk abin da Allah yake bayarwa. Amma banda yawo, banda yawo, banda kalle-kalle yayi yawa, ba su iltifati lil gaibi. Ka tsaya ka kalli gurin, in da ka wata mu'amala kuma ka yi mu'amala ka duk za ka yi, amma kar ka yi waiwaye a hadara ta taujihin shehinka ne. Kowanne kuma ka ba shakinsa, kowane shehi ka ba, kar ka yi tsammanin shi banza ne, ba haka ba ne. Shi ma zuciyan shehin wancan ɗin, shi ma ta'allikin yana gadara da hadaran sayyidina rasulullahi ne, ko yana gadara da hadarin shehinsa ne, shehinsa kuma yana halaran. Shi yasa a wannan irin ladabin, wata rana an ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tafi Bustanul Arifin. Da ya tafi Bustanul Arifina, sai ruwa ya sauko a gona, a gonar Shehu Ibrahim. Akwai Aliyu Sisi da yawan hadimansa wanda suke tare da shi, yawanci da yawa akwai Yarbawa da yawa sosai a ciki. To amma ban san ko bayar, ban san dai waye ba. Ga Shehu Ibrahim, ga Saidi Aliyu Sisi, da ruwa ya sauka sai kawai buɗe lema ya tsayar a kan Shehu Aliyu Sisi. Shi kuma Shehu Aliyu Sisi sai ƙwace leman sai mai da shi kan Shehu Ibrahim. To haka ya kamata. Da ya yi, da a ce a lokacin da ruwan ya tashi ya koma kan Shehu Ibrahim ne, hanyar da yake nema ba zai kai ba, saboda mura'atul adabi. Kaga dai Shehu Ibrahim din shine da ya rasu ko, to da ya yi hakan ba zai yiwu ba a ƙa'idan Allah, saboda ai adabin ake nema a gane mutum ya riska. Eh, shi ya ce a bari a yi haka, to shi kenan. Kai shi za ka kalla, shi kuma shi zai kalli wanda yake gabansa. Haka ya kamata, haka ya kamata. Da haka shi ne mura'atul adabi, ai kiyaye. Iswa fil bidayati, domin shi a bidayansa ala misalin ɗifili, kamar misalin ƙaramin yaro ne, laisa lahu quwwatu istimal alati, ba shi da ƙarfin da zai aiki da ala waje ladhi yurasu, a fuskan da zai gado, wai qau mahasilan lil gardi, zai aukar da abun hassalawa ga buƙata. Wayin kana biye da saifin layi, ko da yake gashi a hannunsa akwai takobin Allah, wawa zikiru. Me takobin Allah? Shine zikiri. Eh, amma ba shi da ƙarfin da zai yi. To waye kamata? Kaga sai ya aukar, sai ya bawa mai ƙarfin shi ya aiki da damun, to zai taimake shi. Haka shi duk Duk mai zikiri wanda ya fara koya ai bai san kaifiyan yadda zai aiki da shi ba. Akwai wasu takobai wanda ake yaƙi da su. Takobi na fili ba wai Sarkin Kano ne Ado Bayero nake jin ya ba wa Shehu Tijjani. Ya haka riƙe takobin kawai nauyinsa ba maganan ka yi yaƙi da shi ba, a riƙe shin ba za ka iya ba saboda nauyinsa. To ka ce sai dai ka yi jifa da shi maimakon yaƙi misali. To tun da kai gashi takobi ne a hannunka kuma da shi ake yaƙi, don training ake yi da shi tukunna kafin a yawo. To har zikirin Allah haka yake. Ta saboda haka in ka makale wanda yake da ƙarfin yaƙin, shi sai ya yi maka yaƙin a madadinka. Akwai abubuwa da yawa. Waho zikiri ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a zikiru saifullahi, shi zikir kansa takobi ne na Allah. Walakin sai dai aina lissaifu darab, ina ne takobi zai yi duka ila bi quwwatin, sai da ƙarfi ko? Takobi yana sara ne ko kuma ana sara ne da shi? Shi ke saran? Da shi ake sara dai. To shikenan. Ila bi quwwatin mustafadatun min hadaratin nabawi nabi. To daga hadaran manzo Allah ne. A saifu shi takobi faizam tadda min shaykhihi, idan ya miƙu daga ja'ahul madadu, sai madadi ya zo masa bi qauli ta'ala, shine faɗin Allah, wa in tansarukum fid dini fa alaikum an-nasaru, in kun nema taimako cikin addini to za muku. Ashe nema fa in tansarukum, idan in kun nema taimako cikin addini fa alaikum an-nasr, to za ku samu nasara. Kenan ashe in ka yi ta'alliki da shehinka to za ka samu abin da kake nema. Amma idan ka je kanka ka ce kai za ka kai kanka ka yi, ba za ka samu ba. Alhamisu na biyar, an yara al-istimdadahu min shaykhihi, ya ga madadin daga shehinsa, huwa al-istimdadahu min annabi, ya gane istimdadi ne daga manzo Allah, li'annahu, domin shehin na'ibahu, shine naibinsa. Wa isna ashara minha fi halati zikri, 12 daga ciki an fada maka biyar kenan ko? Wa isna ashara minha, 12 daga ciki fi halati zikri, halin zikirin ne. Awwala na farko, aljulusu alama kana ɗahiri, zama a guri mai tsarki, mutarabbu'an, yayi tarabbu'i, akwai julusi fi sallati. Tarabbu'i shine irin wannan zama yawa, ko kuma ka yi zama irin zaman sallah, ka zauna a haka. Ya Rasulullah. Misali haka, kaga zama ne na sallah ko? To duk zaman wanda ka yi ana yin haka. Mustaqbil alqiblata, kuma kana kallon alqibla in kana wahdahu, in shi kadai ne. Wa in kanu jama'atan, in kuma da jama'a, fa yatahallaquna, za su yi hilqa, da'ira kenan ko? Wal farqu alhamdulillah kasira. Wa farqu ba'd al mutaakhirina bain al mubtada wal muntaha. An yi tafriki tsakanin wanda ya fara wuridi da wanda yake yi nisa yana wuridi. Faƙala ya ce, innal mubtadi'a, shi wanda ya fara, ya kunu ka julusi fi salati, yayi zaman sallah. Wal muntaha, shi kuma wanda yayi ne ya tafi zaman hakan, wannan zaman ya fi ɗaukansa, zai zama mutarabba'an, ya yi tarabbu'i. To ku lura, ba kowa ba ne kujeran ɗaya ne, akwai mubtada, akwai muntaha, akwai muntada, mubtada, akwai muntaha, akwai wanda ya kai wani matsayi, akwai wanda kuma bai kai ba yawa. Ba kuma za ka ga wani ya zo ya zauna a hakan saboda girma, nauyin yana raguwa ne, amma koma gefen, kamar ni na fi zama haka, amma a wajen wazifa ko wajen lazimi, to na zo ƙarshen jauhara bakwai za ka ga na canza, ko da ina shan wahala ina canzawa, amma hakan zan iya zaman fiye da awa ɗaya ba tare da na canza ba. To amma wancan ɗin yana bani wahala sosai. Eh, to ba kowa ba ne kuma, sai dai ka gane ashe hawa-hawa ne wajen zaman. Eh, hawa-hawa ne wajen zaman, kowanne akwai. Asani na biyu, an yaba rahataihi ala fakizaihi, zai sanya hannayensa haka ala fakizaihi, akan cinyoyinsa. Wasalisu, na uku, tadbibu majalisi zikiri, ka tsarki ƙanshi na wurin zikiri, wal badani, da jiki, wal fammi, da baki, wa budun raihatul karahiyya na majalisar zikiri, ka nesantar da wani abu mai wari a wajen mahallin zikiri. La tahalu anil mala'ikati, ko li'annal majalisar zikiri, domin majalisin zikiri, la tahalu anil mala'ikati, ba sa wofanta. Duk lokacin da ka zo zikiri, to mala'iku ne suke kewaye ka, ko yawa. Wan muminil jinni, kuma muminan aljanu suna gurin, war rauhaniyuna, rauhanai suna gurin, la yaqbiluna rawai wal karahati, su kuma ba sa son munanan wari, ba sa son rashin ƙanshi. Eh, fa bin qida'ihim an majalisi zikiri, idan kuma su ba sa gurin zaman zikirin saboda munin gurin, yan qadul madada, to ba madadi. Yayi ba madadi, kama huwa mushahidun bizauki, kaman yadda yake mushahidi ne da zauki, ana ganewa haka. Zaka ga gurin ana samun lada, amma kun ba kasartul imdadat. Eh, to masu ido da zauki, masu ido da kwalli suna ganewa, saboda idonsu, ganinsu gani ne irin na Allah. Eh, ba gani ne irin naka ba. Allah ya taimake mu. Warabi'u, na huɗu, lubus libas tayyib, ka sa tufa mai kyau, hala ya yi daɗi, ya yi kyau, wa ra'ihatan, da kuma daɗin ƙanshi. Suna son zama da rauhanai da jinnu musulmai. Su jinnu shaidanu su ne gabaki ɗaya ba abin da yake damunsu. Eh, babu abin da yake damunsu. Su wari shine ma abincinsu. Eh, abubuwa muna na haka. To amma mai ƙanshi na musulmai. Eh. Wani Hamisu, na biyar, an yi kuna makan musliman, ya zamo gurin akwai duhu, yana da kyau. Hata an lauka na hunaka sirajan adafa uhu, zai yiwu ina akwai wuta a kashe.
Saboda haɗa hankali wajen rashin kalle-kalle. Haɗa hankali wajen rashin kalle-kalle. Saboda yana kallo nan, yana kallo nan, ba da concentration akan abin da ake so ba. Ana son ka tara hankalinka ne a hadaran Allah da manzo Allah. In ka nufi hasata anfusihim, in su kadai ne, wa haza in an kana la makano muslim, in yayu ba dole ba ne. Kar ka zo da ku yi wazifa da mutane ka ce ai an ce a kashe wuta, a yi ta kukuwa da kai, ba haka ake nufi ba. Yawa. Wasadisu, na shida, tagamidul ainaini, rintsa ido, duk saboda tara hankali ne. La'annahu asra'u fi tanwiril qalbi, ka gani ko? Yafi sauri wajen haskaka zuciya. Rufe ido kana zikiri, kana zikiri kana rufe ido, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai zaka ga concentration ɗinka ya fi ƙarfin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ba iri ne ba ne, ba iri ne ba. Hasken zuciyar tana samuwa saboda takura idanka, ka daina kalle-kalle, zuciyar za ta hasken zai shiga zuciyarka da wuri. To haka ake buƙata. A sarau fitan wuyar kalbi fita gami da ainihi, da garin tsaidan mutum, yansadu alaihi turuqul hawasi zahirati, duk wani motsi na zahiri zaka ga ya dawo. Wansa da hawas zahirati sababu li fatihil hawasil qalbi, shi kuma toshe wannan kofan na zahirin shine kuma yake buɗe kofan hasken zuciya. Wasabiu, na bakwai, ane milal khayala, shine ya karkatar da khayalin shehinsa baina ainihi, ya dinga ganin shehinsa gashi nan, wa za a kadul adabi. Wannan yana daga cikin mafi girman ladabi, ka dinga kallon ka annaka tarahu, shehinka. Wasaminu, na takwas, asidiku, gaskiya, wal istiwa usir wala alaniya, ya zamo da gaskiyanka akan duk manufanka shine zai ba da istiwayi na sirri da na bayyane. Watasiu, na tara, al-ikhlasu, yi saboda Allah, wa tasfiyatul amali, shine tsarkin aiki, min kulli shubin, daga dukkan wani abu mara kyau. Bi annahu yabzau qalbuhu amma si wallahi ta'ala, zai zaburantar da zuciyarsa duk abin da ba Allah, hatta la dalibu duniya wala ukhra, zai ga yanayi baya neman duniya ko lahira, wala sawaban, baya neman lada, wala tarqiyan, baya neman wai dan ya hauhawa. Wa inna ma yazkurullah ta'ala hubban billahi, kawai zai dinga ambatan Allah ne dan yana son Allah, ba dan a bashi wani sakamako ba. To wannan shine gayatul muradi, shine kuma ainul muradi, shine kuma matsalabi. Duk wannan aikin da muke ne tattaran istighfari da sauransu, ana neman kaso dan zatin Allah, ba dan za a maka ba. Kaso dan zatin Allah, ba dan za a biya ka da a yi maka kaza ko ba haka aljanna, ko a hana ka shiga wuta, ko a yi maka taraki, ko a yi maka ƙayantar da kai. A'a, ya zamo dan zatin hubban lillahi, wannan shi ake nema. To daga zaran ka samu wannan ƙwayan na son, to kuma kaga man shagalahu zikri an mas'alati, duk wanda yana ambato na ya shagala, bai iya samun lokaci ya ce Allah kamun kaza, Allah kamun kaza, Allah kamun kaza ba, a ɗaitu fawqa ma udiyar sa'ilina, zan ba shi fiye da abin da wanda ya roƙa aka masa, saboda ya taujihi, ya mayar da hankalinsa wajen Allah ne. Yana da wahala, amma kuma shine ainul muradi, shine gayatul muradi, shine sirrun.
Uhibbuka la li bal li'annaka ahlahu wa ma li fi shay'in siwaka matami'u. Uhibbuka, ina son ka ne, lali ba dan kaina, bal a li'annaka ahlahu, dan ka cancanci asoka, wa ma li fi shay'in, ba ni da wani abu siwaka, wani kan matsami wanda zan yi kwaɗayinsa. Eh, shine Abul Abbas al-Mursi yake cewa da zan yi wani abu ba dan Allah ba, to ina ganin cewa na fita daga addinin musulunci. Ka san a ƙa'idan sufanci, idan kana son abu, so haka, idan kana son abu, kamar misali azumi, kaga ɓallewan azumi ci da sha ne, ci ko sha, in dai ka ci ko ka sha to azumi ya karye a zahiri. Amma su sufaye tuna wani Allah azumi ya baci, tuna wani Allah to azumi ya kare, ya kare. To kaga ashe azumin su ba irin azumin mu ne, iri ɗaya ne amma ƙarfin ba ɗaya ba ne. To haka abin yake. To ina ganin za mu kon abu, okay. Wa bisidiki wal ikhlasi, da sidqu da ikhlas yasilu zikri ila darajati siddiqiyya. Ka gani ko? Da sidqu da ikhlasu shi kuma yake sadar da zikiri zuwa ga darajar siddiqiyya. Wahiya an ya zahara jami'a ma yahdaru bi qalbi, shine mutum ya bayyana duk abin da zai zamo ya fada a cikin tunaninsa, min husnin, na daga kyau, wa qabihin, ko mummuna, li shehi, ga shehinsa. Wa illam yazharuhu, ko da bai bayyana shi ba, kana khainan, ya zama mai hayinci. Wallahu la yuhibbul khayinina, Allah kuma ba su mai hayinci. To haka za mu tsaya na 10 zuwa na 12 ɗin mu ƙarasa ina Allah yadda. Eh, kaga wancan ga biyar ga haka dai abin zai tafi. To dole za ka gane yaya ake so a dinga tafiyar da abubuwan. To ya ake son a gane, ya ake son a tafiyar. Ana son a tafiyar da komai ne ya tafi akan mizani wanda ba za a ji kunya ba, amma duk komai zai faru. Amma duk abin da za ka yi shi kana ganin in dai kana kallonsa a wani irin kallo, to za a ta shan wahala. An ɗora mu akan mizani, in mutum ya kiyaye, to insha Allah zai zama alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana san manzo Allah Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Allah ya sa manyan mu mu shugabannin mu cikin tausasa mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wala hatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamla wal azala wala abada zamana makana madrubatin fi kulli adadin bi adadin ma fi limka ya wahid ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.